Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci ma yara ƙanana. Alhamdulillahi, yau manyan baƙin namu matasa ne madaidaita, inda insha Allah za mu yi darasi akan taƙawa. Amma kafin mu fara da wannan darasin, zan so kowanne daga cikin manyan baƙinmu su gabatar da kansu. Zan fara ta hannun dama. Malama, bismillah.
Sunana Hajara Muhammad Abubakar.
To Malama Hajara, muna yi miki maraba da zuwa.
Sunana Fatima Zara Abubakar.
Masha Allah.
Sunana Hafsat Salisu Ahmad.
Masha Allah. Zan koma ɓangaren maza.
Sunana Muktar Muhammad.
Masha Allah.
Sunana Ahmad Kidir.
Sunana Abdulsalam Dalhat.
To masha Allah. Da manyan baƙinmu da muke tare da su da ma waɗanda suke kallon mu a gida, dukan ku muna farin cikin kasancewa tare da ku, kuma muna yi muku maraba da zuwa. Kafin mu fara wannan darasin, zan so kowanne daga cikin, ko kuma in ce wasu daga cikin manyan baƙinmu ta ɓangaren mata da ta ɓangaren maza, su gaya mana me suka fahimta da abin da ake nufi da takawa.
Yana nufin tsoron Allah, ka kiyaye ayyukan da Allah ya ce, ka kiyaye saɓa mishi, ka bi umarnin shi, ka sa wata kariya tsakaninka da shi.
Masha Allah, masha Allah, barakallahu fiki. Ta ɓangaren maza.
Taqwa zai iya yiwuwa kuma ce shi ne gujewa abin da Allah ya hana kuma yin abin da Allah ya ce.
Masha Allah, Allah ya muku albarka. Dukan sun ba mu definitions ɗin takawa masu mahimmanci, kusan abin da muke da shi ma kenan. Kamar yadda ita ta faɗa, ta ce yin gina wani kariya ne tsakaninka da saɓawa Allah, ka yi abin da Allah ya ce ka aikata kuma ka bar abin da Allah ya ce kar ka aikata. Shi ma kusan abin da ya gaya mana kenan. To magabata, sahabbai da kuma manyan malamai sun ba mu definitions ɗin takawa daban-daban. Zan so mu ɗan duba ko da ƙwaya huɗu ko biyar haka mu ga me suka gaya mana akai. Na farko zan fara da abin da Ali ibn Abi Talib yake cewa at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil. Yace shi taqwa shine tsoron Allah maɗaukaki subhanahu wa ta'ala. Yace wal amalu bit tanzil, ya ce da kuma aiki da abin da aka saukar mana according to Alqur'ani mai girma. Sannan kuma yake cewa wal qana'atu bil qalil, ya ce da kuma zama satisfied, ka zama ka wadatu da iya abin da Allah ya baka komin kankantan shi. Sannan kuma ya ce wal isti'dad li yawmir rahil, ya ce da kuma shirin rana na ƙarshe, ranan tafiya, ranan da zaka bar duniya. Shi a nashi definition ɗin taqwa kenan. Yace mene? Yace at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil wal amalu bit tanzil wal qana'atu bil qalil wal isti'dad li yawmir rahil. Shi a nashi definition ɗin kenan. Mun fahimta? Ka zama kana tsoron Allah Maɗaukaki, ya zamana kuma ka yi amfani da Allah abin da Allah ya saukar mana a cikin Alƙur'ani, ya zamana kuma ka zama kana da wadatar zuci akan duk abin da Allah ya baka komin ƙanƙantan shi, ya zamana kuma kullum a ranka kana sa wa ranka fa zan mutu, akwai ranar da zan zo in mutu. Kana hangen me na shirya wa kaina na ranar da yau za a ce idan ya zo yau ne rana na ƙarshe a duniya. Sannan akwai wani definition na Talq bin Habib, shi kuma ya ce taqwa an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawabullah. Yace shi taqwa shine kayi aiki da da'a, tare da da'a ga Allah Maɗaukaki akan hasken da Allah ya nuna maka na wannan shine da'a gare shi. Yin hakan kuma kana kwaɗayin ladan da Allah zai baka ko kuma riban da zaka samu na yi wa Allah da'a ɗin. Sannan ya ce wa an tatruka ma'siyatillah ala nurin min Allah takhafu iqabillah. Yace sannan kuma ka bar ma'siya, ka bar duk wani aikin sabon Allah akan hasken da Allah ya haska maka na wannan shine ma'siya, tare da barin shi kana tsoron uƙuban da Allah zai iya yi maka akan abin da kake saba mishi akai.
Ya ce wannan shine taqwa. Sannan akwai kuma definition na uku da nake so in karanto mana, wanda shine Umar bin Abdulaziz yake cewa, shi kuma ya ce laisa taqwallah bi siyamin nahar wala bi qiyamil layl. Yace taqwa ba shine baya nufin wai kayi ta azumi da rana mutane suna cin abinci, ko kuma kayi ta tashi da daddare kana qiyamul layl mutane suna bacci. Yace wa takhlit fima bainahuma, da kuma mixing abin da yake tsakanin su na sauran ayyukan ibada. Yace walakin taqwallah tarku ma harrama Allah. Yace shi taqwa shine barin abin da Allah ya haramta mana. Idan ka san wannan abin Allah ya haramta, to ka bar shi, wannan shine taqwa. Yace wa ada'u maftarada Allah, ya ce da kuma yin abin da Allah ya farlanta mana na aikatawa. Yace faman ruziqa ba'da zalika khairan, ya ce duk wanda Allah ya arzukta da koma bayan wannan to alkhairi ne. Yace fa huwa khairun ila khair, to wannan zai zama kawai alkhairi ne akan alkhairi. Mun fahimta? Yace ba wai kai ta azumi kana sallan dare shine taqwa ba. Yace taqwa shine ka bar abin da Allah ya haramta maka, ya ce kar ka yi, to ka bar shi. Sannan kuma ka aikata duk abin da Allah ya farlanta maka, ya ce wannan farilla ne a kanka, to ka yi shi. Wannan shine taqwa a wurin shi. Sannan an tambayi Abu Huraira, wani ya tambayi Abu Huraira ya ce mishi menene taqwa? Sai Abu Huraira ya tambaye shi ya ce shin ka taɓa tafiya akan wani hanya da yake da ƙaya? Mun san ƙaya ai ko? Sai ya ce mishi eh, ya taɓa. Ya ce to ya aka yi, ya kai, me ya faru da kake tafiya akan wannan hanya? Ya ce mishi ya kasance idan ya ga ƙaya yana ƙoƙari ya kiyaye taka ƙayan ko kuma faɗuwa akan ƙayan. Yana ƙoƙari ya kakkauce wa ƙayan duk iya ƙoƙarin shi, yana ta tsetseni, yana taka tsantsan kar ya taka ƙayan. Abu Huraira ya ce mishi to wannan shine taqwa. Ka kiyaye duk wani abin da Allah yake so ka kiyaye na aikin ma'siya, na aikin abubuwan da bashi da kyau. Wato ƙayan nan ya zama kamar shine ma'siya, ka yi ƙoƙari ka kakkauce mishi. Wannan shine taqwa. Sannan still akwai wani bayani da shi ma yake min daɗi duka akan taqwa ne, kusan abin da Malama Hafsa ta ce ne. Shi kuma yake cewa taqwa asalin shi ma ka gina bariya ne, ka gina wiƙaya tsakaninka da duk wani abin da baka so, abin da kake tsoro, afwan, abin da kake tsoro ko kuma abin da yake ɗaga maka hankali. So a addinance kuma shine bawa ya gina tsakani, ya gina wani bariya ko wani katanga tsakanin shi da uƙuban Allah. Ka san cewa Allah zai azabtar da kai, Allah zai yi fushi da kai idan ka aikata abubuwan da baya so. Ka san cewa Allah zai yi maka hukunci, zai yi punishing ɗinka akan wasu abubuwan da ya ce kar ka yi kuma ka aikata. To sanin wannan da kuma gina kariya tsakaninka da faɗuwa uƙuban Allah da azaban Allah, wannan shine taqwa. Ta wani hanya? Ta hanyar da Malam Muhtar yake cewa, ya ce ta hanyar aikata abin da Allah ya ce ka aikata da kuma barin abin da Allah ya ce ka bari. To a taƙaice wannan shine taqwa. Mun fahimci abin da ake nufi da taqwa? To alhamdulillah. To idan mun fahimci abin da ake nufi da taqwa, a ina taqwa yake? Shin za ka iya ganin mutum ka karanci taqwa a goshin shi?
A'a.
A ina taqwa yake?
A zuciya.
A zuciya, masha Allah. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce me? Ya ce attaqwa hahuna. Sai yayi ishara da me? Yayi ishara da sadr. A ƙirji zuciya yake. So taqwa yana cikin zuciya ne, a zuciya taqwa yake. Baka ganin taqwan mutum a rubuce a goshin shi. Mutum kuma baya buɗan bakin shi ya ce maka ai shi mai taqwa ne. A zuciya yake. Zuciya shine mafi mahimmancin gaba na jikinmu. A cikin gaban jikinmu zuciya shine yake controlling komai a cikin zuciya, a jikin ɗan adam. So shi yake sa ka ka aikata mai kyau ko kuma ka aikata mara kyau. Shi yake sa ka ka saba wa Allah ko kuma ka yi wa Allah biyayya. Saboda haka taqwa a cikin zuciya yake. So menene makan, menene manzila na taqwa? Menene zan ce matsayin shi ko kuma mahimmancin shi a wurinmu mu 'yan adam, musamman musulmai?
Ya zamana kamar wajibi ne a kanmu mu kiyaye dokokin Allah da barin saɓa ma ayyukan da Allah
Allah baya so, masha Allah. Malam Ahmad.
Menene matsayin takawa banda abin da ta gaya mana na kaman wajibi ne mu a matsayinmu na musulmai ya zama muna da takawa?
Ya kamata ka ringa yin duk abin da Allah ya ce kuma ka ringa yin abin da ya ce ka bari.
Masha Allah. To kamar yadda suka ce, takawa na farko ma Allah ne ya umurce mu da mu zama masu takawa. Allah ya umurci kowane ɗan adam generally da kuma muminai, Allah ya keɓanta su da su zama masu takawa. Akwai ayoyi, akwai hadisai da yake nuna mana mahimmancin mu zama masu takawa. Kamar farkon Suratun Nisa, Allah yake ce mana: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. To akwai ayoyi da yawa da suka zo wanda yake inda Allah yake umurtan mu da cewan mu zama masu takawa. Still akwai wani aya in Allah yake cewa a cikin Suratul Mu'minun: wa inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fattaqun. Allah yake cewa ni ne ubangijinku, saboda haka ku ji tsorona, ku kasance masu takawa a gare ni. Akwai ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, Ali Imran. To irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa wanda yake tabbatar mana da abin da Hafsa take cewa na cewa kaman wajibi ne a gare mu saboda Allah ne ya umurce mu da mu zama masu takawa. Sannan abu na biyu kuma, idan ka duba dukkan annabawa zaka ga suna kira ga mutanensu da su kasance masu takawa. A cikin Suratul Shu'ara zaka ga wurare daban-daban daban. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون، إذ قال لهم شعيب ألا تتقون، إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. Ayoyi da yawa. So abu na gaba da za mu yi magana a kai shine idan mutum ya zama mai taƙawa, shi taƙawa idan ka duba shi ko riba yake kawo wa ɗan adam a cikin duniya da lahira duka, a rayuwanka na duniya da rayuwanka na gobe kiyama, ko ta ina za ka ga idan ka karanta Alkur'ani, ayoyi daban-daban, hadisai daban-daban, in ka duba cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna mana riban takawa idan ka kasance mai takawa. Waye zai iya gaya mana? Malam Bashir ko Abdulsalam, me za ka iya gaya mana game da takawa? Idan mutum ya kasance mai takawa, wani riba zai samu a duniya da kuma lahira, ko kuma mu ce a duniyan ma?
Mutum ya tsarkake zuciyan shi ko zai ci gaba ma a rayuwan shi.
Zai zama ya ci gaba a rayuwar shi ta kaman wani ɓangare?
Ta kamar yanayin zamantakewa da mutane da yanayin ibadun shi, yadda yake tafiyar da ibadun shi.
Masha Allah. Malam Mukhtar, me zaka iya, wani misali zaka iya bamu na idan mutum ya kasance mai takawa, wani irin riba zai samu a rayuwa?
Zai mutane za su so shi sosai, zai samu sosai, mutane za su so shi, kuma Allah zai dinga ba shi lada sosai, kuma zai shiga aljanna.
Masha Allah. Ta ɓangaren mata, waye za ta iya gaya mana? Malama Fatima, wani riba mutum zai samu idan ya kasance mai takawa?
Zai rabauta daga sharrin duniya da lahira, kuma in Allah ya yarda zai iya shiga aljanna sanadiyyar taƙawan nan da ya yi.
Masha Allah. Ke ma kamar na ga kina da abun faɗa. Bismillah. Ke da kike kallonta da ke nake yi.
Mutum zai zama yana da gudun duniya. Yana da gudun abin da ke cikin duniya.
Tunda Ali ibn Abi Talib ya ce mana wal qana'atu bil qalil, ko?
Zai zama yana gudun duniya da abin da ke cikinta, kuma mutane za su so shi, yanayin mu'amalar shi da mutane zai bambanta da na kowa.
Masha Allah.
Zai zama ya kare kanshi daga fushin Ubangiji.
Masha Allah.
Tunda abin da ya wajaba ne.
Masha Allah, tunda abin da Allah yake, tunda idan ka aikata abin da Allah baya so, abin da Allah ya ce kar ka aikata kuma ka aikata, zai kawo maka fushin Ubangiji. To ashe in kana da takawa, ka kasance mai takawa, zaka kuɓuta daga fushin Ubangiji. To akwai riba da yawa da mai takawa yake samu, kamar yadda kuka yi ta cewa. Na farko dai, abu mafi mahimmanci ma ba maganan da kai da ɗan adam bane, tunda dama takawa ba wai tsakaninka da ɗan adam bane, ba ɗan adam bane umurce ka da shi, so Allah ne umurce ka da shi. Babbar riban shine samun wuri Samun wurin zama a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, tunda shine ya umurce mu. To babbar riban da ɗan adam yake samu idan ya zama mai takawa shine zai samu mahabbatullahi ta'ala, zai samu son Allah, Allah zai sa mishi son shi kuma shi ma zai so shi ya yarda da shi. So babbar riban da za mu samu idan muka zama masu takawa shine Allah zai so mu. To wani asara za ka yi a duniya idan a ce duk duniya kowa zai ƙi ka, kowa ba zai so ka ba, amma Allah zai so ka? Baka da wani asara. Amma wani riba ka samu idan duk duniya za su so ka, Allah kuma a ce yana fushi da kai? Akwai riba?
Babu riba.
So saboda haka in ji wani yake cewa idan nilta mahabbatallahi madha faqat. Idan har ka samu son Allah, Allah ya so ka, to me ka rasa? Baka rasa komi ba. So a ayoyi Allah yake cewa bala man aufa bi ahdillahi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Yace duk wanda ya cika alkawari kuma ya ji tsoron Allah, to Allah yana son waɗanda suke da taƙawa, Allah yana son waɗanda suke tsoron shi. Abu na biyu kuma shine rahmatullahi ta'ala fi dunya wal akhirah. Zaka ribaci rahman Allah a duniya ma da kuma lahira. Dama a duniya me kake so? Dama kullum kana nan kana roƙon Allah ya yi maka rahma, kana da rai ma da bayan ranka, kullum kana roƙon Allah, Allah ya maka rahma. So idan ka zama mai taƙawa zaka ribaci rahman Allah, kamar yadda Allah yake cewa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Idan za ku yace wannan littafi ne mai albarka da Allah ya saukar muku, fattabi'uhu, to ku bi wannan littafin. Shine abin da kuma Ali ibn Abi Talib yake ce mana, shine ma abin da muka fara karantawa, yace wal amalu bit tanzil, da aiki da abin da Allah yake ya saukar. To anan kuma Allah da kanshi yake ce mana mu bi abin da wannan littafin ya zo mana da shi, wataƙila la'alla mu samu rahman Allah maɗaukaki. Sannan abu na gaba shine wasilatu nailil ajr al'azim. Yace wasila ne shi taqwa, wasila ne abinda zai kai ka ne ka ribaci lada mai girma. Dama duk wani abin da ka gani a duniyan nan ana yin shi ne don wani manufa. Biyayyan da kake wa Allah ma kana yin shi ne don ka samu aljannan Allah, ko ba haka bane? Duk wani alaka da ka gani a duniya, da Allah ne da mutum ne, ana yin shi ne don wani riban da mutum yake fata ya samu. To shi taqwa wasila ne da zai isar da kai zuwa ga samun lada mai girma daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. In ji Allah yake cewa wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Idan kuka yi imani kuma kuka ji tsoron Allah, to lallai shi kuma Allah zai tanadar muku da lada mai girma. Sannan kuma har ila yau yake malam yake ce mana tawsi'ir rizq wa fathi mazid min alkhairat. Yace idan ka zama mai takawa, kana tsoron Allah, to Allah zai buɗe maka ƙofofin arziki, kuma Allah zai buɗe maka hanyoyi ta inda baka tsammani. Shi yasa Allah yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Idan ka zama kana tsoron Allah, to Allah zai kare ka ta hanyoyin da baka tsammani. Allah zai fito maka da mafita ta hanyoyi da baka tsammani. Kaga a nan riba biyu ma kake da shi a wannan ayan, manufa biyu, riba biyu zaka samu idan ka zama mai takawa. Na farko Allah ya ce man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. A ce kana cikin wani tashin hankali, kana cikin wani kunci, kana cikin wani damuwa, to idan ka zama mai takawa, to Allah zai kawo maka hanyar fita daga cikin wannan damuwa da kuncin ba tare da ma ka san ta yaya ba. Allah zai ka hanyoyin Allah yana da yawa, sai kaga Allah ya fitar da kai ta hanyoyi daban-daban a cikin sauƙi. Haka kuma abu na biyu, sai kaga Allah wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ta hanyoyin da baka tsammanin Allah zai kawo maka arziki, sai Allah ya kawo maka arziki. Akwai kuma an-nasru 'ala al-a'da wa raddu kaiduhum wan najah min sharrihim. Yace idan har ka zama mai takawa, to Allah zai tseratar da kai akan maƙiyanka. Musamman a irin zamaninmu na yanzu, ko a makaranta ma kana gani kana da maƙiya. A cikin abokanka kana tare da su baka san kana da maƙiya ba.
List of maƙiyinka shine kawai ya ringa jin abubuwan da kake samu na nasara baya so. Amma akwai wayanda suke going further su ma nemi su cutar da kai. To idan kai ka zama baka da takawa, sai ka ga abin da suke nufinka da shi, sharrin da suke nufinka da shi, sai Allah ya iya tabbatar maka a kanka. Amma idan ka zama mai takawa, sai ka ga duk abin da suke nufinka da shi, Allah ya kiyaye ka da shi. Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'hum, idan wani abu na alkhairi ya same ka, sai ka ga su tasu'hum, ba sa jin daɗi, ba sa son shi. Mun fahimta? Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha, maƙiyinka kenan. Amma idan sayyi'a ne ya same ka, wani abin da bashi da kyau, sai ka ga suna jin daɗin hakan da ya same ka. Wannan ma su nasu mai sauƙi ne tunda ba su suka yi maka ba. Idan abu mara kyau ne ya same ka suke jin daɗi. Amma akwai waɗanda su da kansu ma suke iya tashi su cutar da kai. To saboda haka idan kana da takawa za ka ribaci, Allah zai kare ka daga sharrin maƙiya, ba za ka faɗa cikin sharrinsu ba, sai dai ma Allah ya mayar musu da kaidinsu da sharrinsu a kansu. To ina jin a taƙaice wa'annan su ne abin da za mu iya kawowa. Yana da yawa benefits ɗin, suna da yawa, sun fi 20 idan muka ce za mu yi ta lissafa su, suna da yawa. So idan ka zama mai takawa za ka ribatu da duk waɗannan abubuwa da muka yi ta lissafawa. Saboda haka a matsayinmu na musulmai ya kamata a ce ko da yaushe ana ganin a cikin ayyukanmu na yau da kullum mu ringa sa wa kanmu cewan za ka yi wannan aikin saboda Allah, saboda ka ribaci ladan Allah, sannan kuma ka guje wa hukuban Allah. To alhamdulillah, a gurguje ban ma san lokaci ya tafi ba, ana gaya mana lokaci yana yi mana barazana ta ɓangaren mata. Waye zai iya gaya mana abubuwan da ta fahimta a cikin wannan darasin wanda watakila da bata fahimta ba ko kuma ta manta yanzu aka tunasar da ita? Fatima.
Mun fahimci cewa idan kana da takawa za ka guje ma duk wani sharrin da ke cikin duniya da lahira.
Za ka tsira ko?
Za ka tsira da duk wani sharrin da ke cikin duniya da lahira, kuma za ka guje ma fushin Ubangijinmu, wato Allah Muhammad, astaghfirullah, Allah Maɗaukakin Sarki.
Hafsa.
Abin da na fahimta na
Ba ma jinki, ni ma ba na jinki.
Abin da na fahimta a nan, idan kana da attaqwa, komai naka da zai kasance a cikin rayuwa zai kasance kana tare da kariyar Allah. Duk wanda zai neme ka da sharri, Allah zai kare ka daga gare shi, sai dai sharrin sa ya koma masa.
Masha Allah. To Allah ya ba mu takawa. Hajara.
Kuma na fahimci cewa idan kana da takwa za ka samu suna mai kyau wajen mutane, amma ba dole sai mutane sun so ka ba. In dai ka samu tsakaninka da Ubangiji, ko da mutane ba su so ka ba, za ka samu riba wajen Ubangijinka.
Tunda idza khabat anka mahabbatullah madha wajad, idan har babu son Allah, Allah baya, Allah bai nuna yana son ka ba, kuma a ce duk duniya ma su haɗu su so ka, me ka samu?
In ka samu
Babu amfani.
Baka da shi Komi ba. Masha Allah, barakallahu fi kunna. Malam Abdulsalam, kai kuma me ka fahimta, ko in ce me ka ribatu da shi a wannan darasin?
In kana da taƙawa za ka guji wani sharrin duniya da lahira.
A sun ta faɗan wayannan, kai kuma ka gaya mana wani abu daban.
In kana da taƙawa
Ba wai sai riban takawa ba, daga farkon darasin an mun yi hatta definitions ɗin takawa an yi shi daban-daban.
In kana da taƙawa za ka rabautu da fushin Allah. Yes.
To masha Allah. Malam Ahmad, kaifa?
In kana da takawa za ka ringa ci gaba a rayuwanka.
Za ka samu ci gaba a rayuwanka na duniya da ma na lahira. Masha Allah.
In kana da takwa za ka samu ƙarfin imani. Allah zai raba ka da sharrin maƙiya, sharrin shaiɗan, kuma za ka dinga gode ma Allah da duk abin
Da kai, masha Allah. To alhamdulillah. Ni kuma abin da na fahimta da takawa a nan, ko in ce abin da na ƙaru da shi, shine in kasance mai takawa baya nufin in tashi in yi ta sallah, in yi ta azumi, in yi ta wasu ibada da suke makamancin wa'annan. Abin da takawa yake nufi shine in Haramtu in haramta wa kaina abin da Allah ya haramta min, sannan kuma in aikata abin da Allah ya umarce ni da shi. To alhamdulillah, ku kuma a gida me kuka ribatu da shi, me kuka fahimta a cikin wannan darasin? Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.